Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta gargaɗi 'yan ƙasar su kasance masu nuna halin dattako ko kuma su fuskanci fushin hukuma, bayan da ta ce ta lura da yadda wasu ke yaɗa manufofin ƙabilanci da na jahilci a kafafen sada zumunta. Tuni dai aka kama wasu gwamman mutane da laifin yaɗa irin waɗannan haramtacciyar ɗabi'a, wacce mahukunta suka ce ta samo asali daga wasu kalaman da Shugaba Macron na Faransa ya yi a washegarin kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum. A taron manema labarai da na haɗin gwiwa da suka kira, Ministan Shari'a Aliyu Dauda da takwaransa na cikin gida Janar Muhammadu Tumba da magatakardan ofishin ministan sadarwa Mustapha Tinawo sun sanar cewa abubuwan da ke faruwa a kafafen sada zumunta a halin yanzu sun fara wuce gona da iri, ganin yadda a fili ƙarara masu amfani da irin waɗannan hanyoyi na sadarwa ke furta kalaman nuna ƙyama ga wannan ko waccan ƙabila, duk kuwa da cewa dokokin Nijar sun haramta irin waɗannan ɗabi'a. Hukumomin sun ce sun cafke waɗansu waɗanda ake zargi da aikata irin waɗannan laifi. Wannan al'amari na nuna ƙiyayya a tsakanin ƙabilu da wasu masu amfani da kafafen sada zumunta ke fakewa da shi abu ne da hukumomin mulkin sojin Nijar ke zargin Faransa da haddasawa, inji ministan cikin gida Janar Mohamed Tumba. Ya ce, kun ji yadda wani lokaci shugaba Macron ya yi yunƙurin ƙabilantar da juyin mulkin da CNSP ta yi, abu ne wanda ya saɓa wa hankali, domin ba za ta yiwu a ce 'yan Nijar suna goyon bayan hamɓararren shugaban ƙasa kuma a zarge su da ƙabilanci ba, ba za kuma zargin 'yan Nijar da ƙabilanci ba, alhali sun zaɓi shugaban da ƙabilarsa ta sha bamban da kashi 98 daga cikin 100 na yawan al'ummar wannan ƙasa. Wannan kawai yunƙuri ne na amfani da daɗaɗɗen salon da suka saba fakewa da shi don cimma manufofinsu, wato raba kan jama'a don jin daɗin gudanar da mulki. Ofishin ministan na shari'a da ministan cikin gida da na ministan sadarwa sun ƙarƙare wannan taron na manema labarai da tunatar da 'yan ƙasa game da hukunce-hukunce da doka ta yi tanadi da suka haɗa da biyan tara da zaman gidan waƙafi ga duk wanda aka kama da laifin furta kalaman ƙabilanci ko jahilci da wanda ke amfani da kafafen zamani don cin zarafin wani ko wata ɗaya bayan da ke barazana da wannan lafiyar zaman al'ummar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya haɗa kawunan mu ya zaunar da mu lafiya, amin summa amin.